Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Malam, wanda yake zuwa muku a duk ranar Alhamis, wallafar Mai Dambu. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Imam ya zuba min idanu cikin mamaki ya ce, "Aisha, ni ne jarababbe kuma magulmaci? Ko wallahi ba dan ina sauri ba da na nuna miki jaraba ta muraran, amma Allah ya haɗa mu, kuma na hana ki zuwa Katsina, na ga abin da za ki yi." Juya masa bayanai saboda ba na son kallon shi, haka ya ƙaraci surutun shi ya yi tafiyar shi. Na ce, kar na je Katsina ɗin, ai ba mutuwa zan yi ba, kuma na ce ɗin jarababbe. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Wallahi na zata ya fita ne, ashe yana bakin ƙofar ɗakin. Ashe yana bakin ƙofar ɗakin, ran shaɓace ya dawo a zafafe, jawo ni yayi da ƙarfin tsiya, ya yaga min rigar jikina, ya shiga min abin da ba zan iya cewa ga ma'anar shi ba. Kuka na fashe mashi da shi, tabbas yau ran 'yan maza ya ɓaci, don sai da ya zo kammala aikin shi sai ya gane ni, sai ya gani liƙe da fad. Tsaki ya ce, za mu haɗu, sai na cire miki tsiwon nan naki, in Allah ya yarda, tunda baki iya harshen ki ba. Yana gama faɗin haka ya fita abin shi, idanuwan shi sun kaɗa jajir. Duk da ran shaɓace yake, amma ya ji daɗin wannan karan battar, har ya fita yana murmushin gefe. Yana murmushi, gefe guda kuwa yana mamakin yadda aka yi na raina shi haka, amma zai yi maganin abu. Falon Umma ya je suka yi sallama sannan ya ce, "Umma, nan da sati mai zuwa ki tura Aisha Katsina, ta yi iya adadin watannin da za ta yi, amma kar ta wuce 2, don a wata na 3 zan dawo da Hauwa. Allah ya kiyaye hanya, Ubangiji ya kai ku lafiya." Shine addu'a da ta yi masa cikin farin ciki ya tafi. Hauwa tana bakin ƙofa a coge, ta ƙi shigowa, ta ƙi shigowa. Khalid ne ya kalli baban shi ya yi mishi sallama. Sun tafi Maiduguri, a can suka wuce, daga can suka wuce Lagos. Sai da aka samu akasi, sai aka samu akasi jirgin da za su tafi ya tashi. Ƙarshe kwana suka yi, washe gari suka tashi. Ina kicin na gama abin karyawa kenan, na ɗauka a basket na nufi cikin gida da shi. Abin mamaki, ganin mutane ne cirko-cirko suna tsaye cike da jimami kuma sun ƙi kallo na. Ina shiga falon Umma ta miƙe ta bar falon, sai na shiga raba idanu. Duk mutanen falon kowa fita yake yi. Duban agogo nai na ga 9 saura. Ihu na ji tana yi, ihu na jiyo tana cewa, Allah ya isa min Batula, kin yi sanadin da Allah ya isa min Batula, kin yi sanadin da ya tafi min da ya, ashe ba za mu sake ganawa ba, inna lillahi. Leƙawa ne na ji ya Mansur yana cewa, a'a Hajja, babu tabbacin suna cikin jirgin da ya yi hatsari fa. A'a Hajja, babu tabbacin suna cikin jirgin da ya yi haɗari fa. Ƙarar fashewar abu suka ji a falo, ko da suka shigo ni ce na faɗi jikin kayan abincin da na kawo wa Umma. Flax ɗin kunun da na yi ya faɗi shine ya yi ƙarar tush. Da sauri suka shigo cikin falon suna salati, shikenan abin da nake gudun faruwar shi ya faru. Amma Yakolo, kin yi asarar rayuwarki wallahi, bai ki ji daɗin rayuwa ba. Allah ya isa tsakanina da ke, ki fitar min a falo kafin na nuna miki zallar ɓacin raina, in ji Umma ta faɗa. Ba zan fita ba, ko kashe ni zaki yi wallahi babu inda zan je, sai an kawo min gawar 'yata a dake ka a hana ka kuka, tabbi jam, baki isa ba Binta, wallahi kin yi kaɗo. Kin yi kaɗan, Yakola ta maida mata martani a fusace. Wayyo tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Duk ruwan da suka watsa min ban farka ba, sai da suka dangana da ni da asibiti. Abba Lawan da ya Ali sun wuce Maiduguri za su tafi Lagos. Kana ganin su kasan labarin haɗarin ya wujijjiga su. Umma ta kira Innaji ta faɗa mata halin da nake ciki. Kwana 2 tsakani sai ga su duk 'yan gidanmu sun zo. Har zuwa wannan lokacin ban farka ba, sai da suka kwana washe gari na farka da mugun ciwon kai. Dafe goshina ne sannan na fara tarayo abin da ya faru. Kuka na saka musu tare da miƙewa na cire ƙarin ruwan da ake min. Na sauka daga gadon. Rike ni suke ƙoƙarin yi amma kamar mai aljanu. Zubar da su.
Zubar da su nake yi ina tsala ihu. A guje likitan ya shigo tare da nurse, aka riƙe ni. Ya tsikara min allura a gefen hannuna na dama. Ban fasa ihu ba ina cewa, "Ku sake ni na je, na san bai mutu ba. Don Allah kar ku hana ni zuwa, wayyo Imamuna." Wallahi ina ji zuciyata tana faɗa min bai mutu ba. Wani irin bacci ya mamaye min idanuwana. A hankali na shiga rufe su ina cewa, "Ina son ka Imamu, rayuwata da komai na mallakinka ne, kai ne duniyata. Kar ka tafi ka bar ni." Ƙwalla Umma ta share, komawa ta inda nake kwance tana shafa kaina a hankali ta ce, "Na yi miki alƙawari Aisha, ba zan taɓa barin Zunnuraini ya juya miki baya ba, ba zan taɓa kau da kaina a kanki ba. Aisha, matuƙar ina raye babu wanda ya isa ya cutar da ke a kan shi. Ba zan yi ƙoƙarin na sadaukar da farin Aisha, matuƙar ina tare babu wanda ya isa ya cutar da ke a kan shi ba. Zan yi ƙoƙari na sadaukar da farin ciki na domin naki." Kuka ne ya ci ƙarfinta, kifa kanta tai tana kuka ita. Ita ba mutuwar da aka ce Imamu ya yi ya sa ta kuka ba, halin da nake ciki ya fi komai damunta. In na je dafa ta tai cikin juriya tare da ɓoye tashin hankali ta ce, "Ayya Hajiya, ke ma da kanki, ke da zaki yi wa Aisha faɗa kike kuka, don Allah ki yi haƙuri, balle kuma ba ma tunanin yana cikin jirgin da ya hatsari. Mu ci gaba da addu'ar har Allah ya fitar da gaskiya, amma kuka ba naki ba ne sai du'a'i." Girgiza kai Umma ta yi cikin sanyin kuka ta ce, "Maman Aisha." Shiru ta yi saboda kukan da yake shirin ƙwace mata. Girgiza kai ta yi, ƙwalla na bin fuskarta, sannan ta ce, "Idan Usman ya mutu ba zan yi masa kuka haka ba, saboda kafin shi wasu sun mutu suna kallon juna." Cikin matsanancin kuka ta ci gaba da cewa, "Sai dai na ci gaba da bin shi da addu'a, amma idan sanadin mutuwarsa ya nakasa rayuwar Aisha, ba zan taɓa farin ciki a cikin rayuwata ba. Ki dubi halin da take ciki, ai ido ba mudu ba, amma ya san kima. Zan yi farin ciki idan a ce za su rayu tare. Zan fi kowa murna idan suka gina rayuwar aurensu. Ina tausayin kaina, ina tausayin Aisha, saboda ƙuruciyarta ta fara shiga wata rayuwa. Idan yau aka tabbatar Imamu ya mutu, zan iya haƙuri, ita ma za ta yi, amma ya mijin da zai aure ta zai cire soyayya da ke cikin zuciyarta? Duk wanda ya aure ta zai ji ba daɗi ainun, amma ki yi haƙuri, ina matuƙar ƙaunar Aisha da Imamu ne." Idanun Innaji ya cika da ƙwalla, goge su tana kallo na da nake baccin magani. A hankali ta ce, "Allah yana tare da masu haƙuri, shine abin da zan iya faɗa miki. Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Daga haka ba su sake magana ba, duk suka yi shiru. Kwana 2 tsakanin suka koma gida tare da alƙawarin za su sake dawowa. Ko da su Abba Lawan suka isa Lagos, sun samu tabbacin jirgin su Imamu da ya yi booking ne ya yi haɗari, but su ba su san ko suna ciki ba ko ba sa ciki, don tabbas jirgin da ya tashi zuwa UK shine ya samu crash. Amma akwai wasu fasinjoji da ba su bi jirgin ba a ranar, sun wuce Dubai. Abin mamaki, ko da aka je duba sunayensu, an samu a jirgin da ya tashi zuwa London, jirgin su a sanye, an samu a jirgin da ya tashi zuwa London. Jikinsu a sanyaye suka bar airport ɗin zuwa suka dawo Abuja gidan Yaya Abubakar. A nan kuma suka yi ta gwada layin shi ya ƙi shiga, don dole suka dawo gida da muguwar sakamako. Inda wasu suka raja akan yana raye, wasu suka ce ya mutu. Alhamdulillahi, jikin Asad kan ya yi kyau, har yana fita waje shan iska. Ba a barin shi shi kaɗai, kullum yana tare da mamani tana kwantar masa da hankali. Ganin hankalin shi ya dawo jikin shi yasa aka sallame su akan duk bayan wata 3 zai zo ganin likitan shi. Ranar Alhamis suka duro Naija cike da ɗaukin son ganin mahaifin shi da 'yan uwan shi. Gefe guda na zuciyarsa ina maƙale nan yana ƙoƙarin ina maƙale nan yana dai ƙoƙarin ɓoye ni a cikin zuciyar shi da ruhin shi. Kuma haka da yayi ya sama wa iyayen shi nutsuwa har suka gabatar masa da jiran da ake masa akan sakin Ramla. Bai ɓata lokaci ba ya sake ta. Nan baba ya shigar da ita kotu don a sauke nauyin da ke kanta. Allah sarki, idan ka ganta sai ka zub da ƙwalla. Ta yi kyau, ta mai da ƙibarta. An saka ranar za a jefe ta ranar Juma'a. Allah da ikon shi, ranar Juma'a da asuba ta rasu. Bayan ta idar da sallar asuba tana cikin addu'a. Tana shafa addu'a ta sauke ajiyar zuciya kenan. Tana shafa addu'a ta sauke.
Ajiyar zuciya ta sauke ajiyar zuciya shikenan ta zube a gurin gefen Alkur'aninta da casbinta. Shiru shiru bata fito ɗaukar abin karyawanta ba, ga lokaci yana tafiya. Da Innaji ta ga haka shine ta leƙa ta ganta kwance, ta shiga ta hau mata sababi, ta ga bata motsa ba, sai da ta ɗago hannu ya koma. Jikinta yayi matuƙar sanyi aino. Durƙusawa Innaji ta tana kallon fuskar ta cikin murmushi, ta shafa kanta sannan ta ce, Allah ya amshi tubanki Ramlatu na, na yafe miki duniya da lahira. Allah ya yafe miki haƙƙin jama'ar da ke kanki. Addu'a ta yi mata sosai kafin ta fito ta faɗa wa babanmu. Shiga ɗakin yayi ya gyara mata kwanciyarta sannan ya fita ya sanarwa da mutanen unguwa. Kafin wani lokaci unguwarmu ya cika. Shi ma Asad ɗin ya zo cikin tashin hankali tare da mamani yana cewa, Ramla, na yafe miki, Allah ka amshi baƙuntarki, ka yafe mata kurakuranta. Innaji ta kira Umma ta faɗa mata, kuma ta roƙe ta kar ta faɗa min halin da suke ciki. Haka suka gama zaman makokinsu ban da labari. Zaune nake gaban Umma ina zub da ƙwalla ina kuka. Can na haɗiyi kukan ina kallon Umma na ce mata, Umma lafiya ne? Ban ga kowa ba. Riƙe hannuna ta cikin nata sannan ta ce, Aisha, ki daina fatan haka. Umma, laifina ne ba na kowa ba. Riƙe hannuna ta yi cikin nata sannan ta ce, Aisha, ki daina faɗan haka. Kin ji ko? Babu kyau. A'a Umma, bari na faɗa. Umma, tun da muka tafi UK ba mu zauna lafiya ba. Ina son shi amma na rasa yadda zan nuna masa. Umma kin ga, ki taɓa nan ɗina ki ji yadda yake bugawa. Wallahi Abu Khalid yana raye. Taɓa ki ji. Hannunta na kai daidai kan zuciyata ina kallonta. Murmushi nake tare da zubar da hawaye na ce, kin ji ko? Ai na san yana raye. Kawai akwai abin da ya faru ne, amma bana tunanin ya mutu. Umma kin san me? Ni ma fa ina matuƙar son Abu Khalid. Baki ga idan aka ce na ba da kuma kin ga idan aka ce na ba da rayuwata don fansar tashi ba, ban ƙi na ba da rayuwata don fansar tashi ba. Ki yi magana sai kallo na kike yi, ba mamaki zaki ce na haukace. Ai ba damuwa, idan akan son Imamu ne ku kira ni zararriya, wallahi zan amsa muku. Kuka kuma na fashe mata da shi ina cewa duk laifina ne, gashi ranar da zai tafi na ƙi da tsaya mu yi sallama, da rigima muka rabu. Ni kan ban san me ke damuna ba. Shikenan ba komai tunda ba za ki yi magana ba. Komawa gefe ne na cusa kaina a tsakiyar cinyoyina ina rera mata baitukan kuka. Daman kowa ya san wannan ɗabi'a ta ce. Miƙewa ta yi daga bakin gadona za ta fita, haɗuwa ta yi da Abba Lawan, Yaya Ali, Ya Mansu, Anti Bilki, Hassan, Husaina, Anti Momi, Ya Abubakar duk sun zuba mata idanu. Ba ta hanya suka yi a falo ta zauna tana ajiyar zuciya tare da ɗaukar gorar faro ta sha kusan rabin ruwan. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, ina nazarin mai da yarinyar nan gaban ahalinta ko za ta samu sauƙin damuwarta. Ko me kuka ce? Umma na, korata kike yi daman baki son gani na? Ko? To shikenan, sai na faɗa wa Imamu kina korata. Ni wallahi babu inda zan je sai kun nemo min mijina. A razana suka juyo, ba su yi tsammanin ganina ba. Shigewa tsakiyar su na ja filo. Na je na filo da cinyar Umma ina kuka. Su ma tausayi na ya hana su magana. Sai kallo na suke yi. Shikenan Aisha, ba za ki je ko ina ba. Kin ji, za mu zauna a nan har sai an nemo miki mijinki. Wa ya ce miki Umma ba ta son ganinki? Ya Abubakar ya faɗa haka cike da tausayi. Ya Ali ya girgiza kai cikin ƙarfin hali da dan masifaffe ne, amma yana da raunin zuciya. Duk da likita ne shi, amma haka zaka gan shi ya sa mara lafiya gaba yana kuka. Yau ma haka yayi, yana son min magana amma ya rasa yadda zai yi saboda kukan da ya ci ƙarfin shi. Miƙewa ya bar falon ya shiga ɗakin matarsa yana kuka kamar ƙaramin yaro. Hassan ne ya saka hannun shi a aljihu ya ciro chocolate ya miƙa min. Kallon abin nake kamar dodo. Girgiza mai kai na ce, Abu Khalid ya hana ni sha, kuma dan baya nan ba zan sha ba. Ni dai ku nemo min shi, ina jin yunwa. Ranar na saka su kuka ainun dan na ƙi cin komai. Na koma tamkar mahaukaciya, kaina ya juye baki ɗaya. Idan ba Imamu ba, bana tunanin komai. Abin da ke ƙara dagula min lissafi ba komai ba ne sai gizon da yake min. Haka zan wuni ina rigima da fita. Abokin hira na kenan Khalid, wanda shi ma yake fama da rashin ƙanwar shi.
Abu kamar wasa, ƙaramin magana ta zama babba. Duk inda aka tsammanin abu ya ci tura, dole aka shiga min allurar bacci ina samun hutawa. Su ma suna hutawa. Ana cikin haka, Innaji da Baba da Yaya Ishaq suka zo ganin halin da nake ciki. Ba su zauna ba, suka musu zaje, sannan suka ɗauke ni sai gida. Ayya Umma, ashe lalura ta ce ta ɓoye ta Umma. Bayan tafiya ta, hawan jini da shuga ya tashi. Ƙarshe Abuja ya Abubakar ya tafi da ita. Khalid ya koma hannun ya Abba Lawan. Ni kuwa Innaji suka duƙufa min roƙon Allah da kai ni asibiti. Abin kan ba daɗi fa. Mu koma baya, lokacin da su Imamu suka rasa jirgin su suka shiga na Dubai, har suka sauka Hauwa na maƙale da shi, kamar dai yadda muka zauna na wancan lokacin, haka wannan karan tana fakon shi. Tun airport ta zare wayar shi ta jefa a abin shara. Ko da suka sauka a masaukin su, ya lalubi wayar shi da niyyar kira ya ji wayan. Ya yi neman duniyar nan bai samu ba, gashi ya yi asarar abubuwa masu matuƙar muhimmanci a cikin wayar shi da ta fasa. Bai damu ba, amma ɓatar wannan wayar ita ma sai da ta fuskanci matsala gagaruma, don kamar zai make ta yake ji, don ya fi tunanin liƙe masa da ta yi ne wayar ta faɗi. Gashi yana son kira na, ko har yanzu fushi nake yi. Ya fita neman koda ƙarama ce, amma saboda tsadar su ya sa ya haƙura. Lokacin tafiyar su na cika suka tafi tashar jirgin. A nan ake nuna musu ga labaran hatsarin da aka yi. Take hankalin shi ya tashi, ya ɗauko jakar laptop ɗin shi, abin mamaki ta yi rugu-rugu, screen ɗinta kamar zai yi hauka. Screen ɗinta ya yi rugu-rugu kamar zai yi hauka. Haka ya ji a ranar. Haka suka tafi yana tunanin hanyar da zai turo saƙo. Ko da suka isa London, ya samu saƙon post email a ƙofar gidan shi. Makaranta ya tafi bayan ya buɗe mata gidan. Bai dawo ba sai dare. Tun daga ranar abubuwa suka sha kan shi. Bayi da lokacin kowa har ita kanta. Dalilin da yasa bai nemi gida ba kenan. Ga karatu ga aiki. Abubuwa sun yi masa yawa. Wani lokacin 10 yake komawa gida. Gariya ta sa shi a gaba da fitina. ‘Yan Lebanese ce. Tana matuƙar son Imamu, shi kuma ya ƙi bata fuska. Ƙarshe fata-fata ya yi mata, ya ce mata yana da mata har biyu, shi ne ta ƙyale shi. Yanzu an sami wata 4 kenan da faruwar al'amarin, don har an shiga na 5. Saka iyayena na yi a gaba da kuka lokacin da na fahimci Ramla ta rasu. Na yi kuka sosai, ƙarshe ta ce su mai da ni gida kawai. Tsaki Innaji ta yi cikin jin haushi, ta zabga min harara sannan ta rufe idanuwanta, ta hau bala'i inda ta shiga ba ta nan ta fita ba. Ta ce mara kunya, ke a mai da ke ɗakin ki ke daɗi miji ko? Kamar zan fasa ihu na ce Innaji, ni kam wallahi guduwa zan yi tunda na san hanya, gwara kawai ki bar ni na tafi. Murmushi baba yana kallon diraman mu. Can ya ce, ki shirya jibi a mai da ki. Murmushi na saki wanda ya yi daidai da zubowar ƙwallon daga idanuwana na ce, babana na gode, Allah ya ja kwananku.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.